وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, yau 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 18 ga watan ɗaya miladiya ta 2015, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Tajridus Sarih li Ahadith al-Jami' sahih, wallafar Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullah. Wannan kuma shine darasinmu na 159. Za mu tashi hadisin Albara ibn Azib radiyallahu anhuma, ko shine ko? Bismillah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: عن البراء رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى نحو بيت المقدس 16 شهرا أو 17 شهرا تقدم، وبينهما مخالفة في اللفظ.
Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhuma yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla nahwa Baitul Maqdis 16 aw 17 shahran. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah yana kallon Baitul Maqdis tsawon watanni 16 ko kuma tsawon watanni 17. Wani hadisi ya gabata, mun karanta shi a Kitabul Iman, babu qaulillahi ta'ala wa ma kana babu as-salatu min al-iman, liqaulihi ta'ala wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Ƙarƙashin wannan babin Imam al-Bukhari a Kitabul Iman ya koro mana wannan hadisi wanda ya gabata. Lafazinsa a can yana cewa kana awwala ma qadima al-madinata nazala ala ajdadihi aw qala akhwalihi min al-ansar. To farkon sanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo Madina, ya sauka a wajen kakanninsa ko kuma dangin mahaifiyarsa min al-ansar, waɗanda in Madina ne. Wa annahu salla qibala Baitul Maqdis 16 shahran, kuma yayi sallah yana duban Baitul Maqdis tsawon watanni 16. Da ya ce ala ajdadihi aw qala akhwalihi, wannan taraddudi ne, shakka ce daga mai ruwaya. Ajdadihi ya ce ko akhwalihi. Mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama Amina, asalin iyayenta daga ƙabilar Banu Zuhra, wanda su kuma mutanen Madina ne. Kaga za a iya cewa kakanninsa ko dangin mahaifiyarsa. Hakanan kakansa Abdulmuttalib, Abdulmuttalib ibn Hashim, mahaifiyarsa asalinta ir Madina ce, ƙabilar su daga cikin ƙabilun Madina ne. Saboda ta wannan ɓangaren, ta ɓangaren mahaifiyar kakansa Abdulmuttalib, nan ma yana da dangantuwa da mutanen Madina, kaga za a iya cewa kakanninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah qibala Baitul Maqdis 16 shahran, Watanni 16, aw 17 shahran. Wa kana yu'jibuhu an takuna qiblatuhu qibla albayti. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da yake bashi sha'awa, yana so ina ma a ce alƙiblarsa shine ya kalli baitin abin, ya kalli ɗakin Ka'aba ya yi sallah. Wa annahu salla awwala salatin sallaha salat al-asr, farkon sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara sallata yana mai kallon Ka'aba bayan Allah ta'ala ya fuskantar da shi zuwa ga Ka'aba ita ce sallar la'asar. Wa salla ma'ahu qaumun, wasu daga cikin sahabbai suka yi sallah tare da shi. Fa kharaja rajulun mimman salla ma'ahu fa marra ala ahli masjidin wa hum raki'un. Wani ɗaya daga cikin mutanen da suka yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya fita bayan gama sallah, sai ya wuce ta wani masallaci, mutanen masallacin sun yi ruku'u suna sallah, wato suna sallah suna kallon tsohuwar alƙibla kafin a juyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Baitul Maqdis. Sai wannan mutum ya ce: ashhadu billah laqad sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qibala Makka. Ce na shaida ko na rantse da Allah, na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mai fuskantar Makka. Fadaru kama hum qibala albayti, sai suka juya kamar yadda suke ɗin nan, kawai sai suka juya zuwa ga Baitul Maqdis. Wa kanat al-yahud qad a'jabahum idh kana yusalli qibala Baitul Maqdis wa ahlul kitab. Hakanan Yahudawa abin yana ba su sha'awa jin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fuskantar Baitul Maqdis in yana sallah, saboda sun samu abin da za su riƙa goranta masa cewa yana cewa gashi yana bin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, ko yana kushe nasa addinin cewa addinin su gurɓatacce ne ba mai kyau ba ne, amma kuma yana fuskantar alƙiblar su, yana barin alƙiblar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya fuskanta, ita ce Ka'aba. Wa ahlul kitab, haka nan su ma ahlul kitab, ana ahlul kitab zai iya zama atful as abin al-khas ala al-am, atful am ala al-khas, zai kuma ana nufin sauran ahlul kitab su ne Nasara. Falamma walla wajhahu qibala al-bayt ankaru dhalik. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci Ka'aba, sai kuma suka dawo suna masa inkari, yaya zai bar Baitul Maqdis ya koma yana kallon Ka'aba, wanda Allah ta'ala ya saukar da faɗarsa: sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. To wannan hadisi mun yi sharhin sa a baya, saboda haka ga wanda yake so ya ji sharhin sa sai ya koma sharhin da muka yi a Kitabul Iman na wannan hadisi. A can mun yi bayanin sa filla filla, saboda haka ba za mu sake ba. Mu je hadisin Jabir ibn Abdullah.
عن جابر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي على راحلته حيث توجهت به، فإذا أراد فريضة نزل فاستقبل القبلة.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي على راحلته حيث توجهت، فإذا أراد الفريضة نزل فاستقبل القبلة. An karɓo daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto yana sallah akan abin hawansa, haythu tawajjaha, duk inda ta sa gaba. Fa idza arada al-faridata nazala fastaqbala al-qibla. Idan yaso zai yaso abin nan ya nufi sallar farilla kuma sai ya sauko ya fuskanci al-qibla. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan Kitabus Salah, babu tawajjuhi nahwa al-qiblati haythu kana, inda yake magana akan fuskantar alƙibla duk inda mutum yake. Hakanan ya fitar da shi fi Kitabu Taqsir salah, babu salatu tatawwu ala dawab, babin da ya magana akan sallar kasaru, sannan kuma a kitabun da ya magana akan sallar kasaru, sannan babin da ya magana akan sallar tadawwi, wato ta nafila akan dabba, wa haythu ma tawajjahat, da kuma duk inda ta sa gaba. Haka nan a cikin wannan Kitabu Taqsir as-Sala Imam al-Bukhari ya sake fitar da hadisin a babu ma yanzilu lil maktuba, babun yanzilu lil maktuba, Babin da yake magana akan cewa mutum in zai sallah farilla yana kan abin hawansa, to sai dai ya sauko ya yi sallah a ƙasa ba akan abin hawan ba. Haka nan Imam al-Bukhari ya kawo shi fi Kitabil Maghazi, babu ghazwati Anmar. A cikin Kitabul Maghazi, babu ghazwati Anmar, saboda abin da Jabir yake ba mu labari a nan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah akan abin hawansa ya faru ne a wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita wanda ake kira ghazwatu Anmar. Shi yasa Imam al-Bukhari ya kawo hadisin a Kitabul Magazi. Imam Muslim ya kawo shi amma ba da wannan lafazin ba. Akwai shi a cikin Muslim fil Masajid wa Mawadi'is Salah, babu tahrimil kalam fi salati wa nasqi ma kana min ibaha, babin da ya magana akan haramcin yin magana a sallah da kuma shafe hukuncin da da ake da shi da farko na halaccin yin magana a sallah, aka haramta yin magana a sallah. Amma a cikin Sahih Muslim babu inda ya maganar a sauka idan za a yi sallah farilla kuma ya sauka. Muslim bai kawo wannan lafazin ba, shi yasa a wani lokaci akan ce hadisin babu shi a cikin. Akwai hadisin Jabir da ya wannan magana, amma babu lafazin idan ya so sallah farilla zai sauko ya yi ta a ƙasa. Imam al-Bukhari, kamar yadda muka gani, ya kawo shi a cikin littafinsa a gurare daban-daban da lafuza daban-daban. Daga cikin lafuzan da Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi akwai lafazin da yake cewa kana yusalli ala rahilatihi haythu tawajjahat bihi, fa idza arada an yusalli al-maktuba nazala fastaqbala al-qiblata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah akan abin hawansa duk inda ta sa gaba ko abin hawansa ya sa gaba. Fa idza arada an yusalli al-maktuba, amma duk sanda ya zo sallar farilla sai ya sauko ya fuskanci alƙibla. Wannan ɗaya daga cikin lafuzzan. Lafazi na biyu, kana yusalli ala rahilatihi nahwa al-mashriqi, fa idza arada an yusalli al-maktuba nazala fastaqbala al-qibla. Akwai lafazin da ya ce yana sallah ta nafila akan abin hawansa nahwa al-mashriqi, yana kallon gabas. Idan ya so kuma sallah farilla sai ya sauko ya fuskanci alƙibla. Lafazi na uku shine ruwayar Usman ibn Abdullah bin Suraqa daga Jabir, yake cewa kana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Anmar kana yusalli ala rahilatihi mutawajjihan qibala al-mashriqi. Yayi sallah akan abin hawansa yayin da abin hawansa yake fuskantar gabas. Shi yasa Abdul Haq ya ce wa nuzulu lil maktubati min afradihi. Imam al-Bukhari shi kadai ne ya kawo batun tsakanin shi da Muslim, shi kadai ne ya kawo batun sauka lokacin da za a yi sallar abin nan farilla. Lafazi na huɗu, kana yusalli tatawwu wa huwa rakibun fi ghairi al-qibla. Annabi yana sallar farilla, yana sallar nafila akan abin hawa ba tare da yana fuskanta alƙibla ba. Waɗannan su ne lafazan hadisin kamar yadda suka zo cikin Sahih al-Bukhari. A Muslim ya kawo shi shi ma daga hadisin Abi Zubair an Jabir, Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus, Abu Zubair al-Makki an Jabir ibn Abdullah. Lafazan Muslim na farko yake cewa kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ba'athani fi haja. Jabir ibn Abdullah yake cewa na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya aike ni dan wata bukatarsa. Faraja'tu, sai na je na dawo, fa idza huwa yusalli ala rahilatihi, ko wa huwa yusalli ala rahilatihi wa wajhuhu ila ghairi alqibla. Naje na dawo na gan shi yana sallah akan abin hawansa, ya fuskantar da fuskarsa amma ba ga alƙibla ba. Lafazi na biyu ya ce ataituhu wa huwa yusalli ala ba'irihi yumi'u bi ra'sihi. Na dawo na same shi yana sallah akan ba'irihi, wato raƙuminsa. Kaga nan ya fito da abin hawa ɗin menene shi? Shine raƙuminsa. Yumi'u bi ra'sihi, yana yin ishara da kansa wajen ruku'u da sujjada. Lafazi na uku, adraktuhu yusalli wa huwa muwajjihun yawma idhin qibala al-mashriqi. Nazo na same shi yana sallah a ranar, na gan shi yana fuskantar qibala al-mashriqi, jihar, wato jihar gabas. A ruwayar Ibn Hibban da mu ga a ruwayoyin da suka gabata duk ba su fito da kalmar nafila ba, duk da cewa Lafazan Bukhari suna nuna nafila ne, domin yana cewa idan ya fa iza arada al-farida ko iza arada al-maktuba nazala fastaqbala al-qibla. Kaga ya nuna ce waccan da yayi akan abin hawa wannan nafila ce. Amma a ruwayar Ibn Hibban qarara yana cewa inni kuntu usalli nafila, yace masa nafila nake yi. Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa ya ruwaito daga Usman ibn Abi Shayba, daga Waki, daga Sufyan الثوري, daga Abi Zubair an Jabir qala, yace ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi haja faji'tu wa huwa yusalli. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike ni ga wata buƙatarsa, nazo na same shi yana sallah, wa huwa yusalli ala rahilatihi, yana sallah akan abin hawansa, nahwa al-mashriqi, yana fuskantar gabas, as-sujudu akhfadu min ar-ruku. Daga yana ishara da kansa, yana sanya sujjadarsa tafi ƙasa, ya fi yin ƙasa da kansa lokacin sujjada fiye da ruku'u. Wani isnadi ne sahihi ala sharti Muslim, kamar yadda Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid ya faɗa a cikin littafinsa al-Imam. Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da wannan hadisin a cikin Jami'u Tirmidhi, jami'uhu, kuma ƙarshe ya ce hadha hadithun hasanun sahih, hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Wa ruya min ghairi wajhin an Jabir, yace an ruwaito shi ta hanyoyi, ta fuskoki daban-daban daga Jabir. Ce wal amalu alaihi inda ahli ilmi, kuma malamai da shi a kansa suke aiki. La na'lamu bainahum ikhtilafan, ba mu san wani saɓani tsakaninsu ba. La yarawna ba'san an yusalli ar-rajul ala rahilatihi tatawwu'an haythu ma kana wajhuhu ila al-qiblati aw ghayriha. Imam Muslim yace ban san, afwan, Tirmidhi yake cewa ban san malamai suna da wani saɓani ba akan halaccin mutum yayi sallah akan abin hawansa ta nafila duk inda ya fuskanta, alƙibla ya fuskanta ko ba alƙibla ba. Abu Hatim Ibn Hibban shi ma ya ruwaito wannan hadisi a littafin sa At-Taqasim wal Anwa, wanda ya fi shahara da Sahih Ibn Hibban, shi ma ta hanyar Abi Zubair an Jabir yake cewa naga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana sallah akan abin hawansa, wa huwa ala rahilatihi yusalli wa huwa ala rahilatihi nawafila fi kulli jihatin, yana sallar nafil filu akan abin hawansa duk inda ya fuskanta. Walakinahu yakhfidu as-sajdatayn min ar-rak'ati yumi'u ima'an, sai dai yana sanya sujjadarsa tafi ƙasa lokacin da yake ishara da kansa fiye da ruku'u, kuma yana ishara ne da kansa. A wata ruwayar yakhfidu as-sajdatayn min ar-rak'atayn. To wannan hukuncin da hadisin Jabir ibn Abdullah ya zo da shi, ba shi kadai ya ruga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ba, ba kuma shi kadai ya ruwaito wannan ba. Akwai sahabbai da suka ruwaito irin wannan ruwayar tashi. Daga cikinsu akwai hadisin Abdullahi dan Umar. Wato baya ga Jabir dan Abdullah wanda hadisin sa yake gaban mu yanzu, akwai hadisin Abdullahi dan Umar wanda shi ba yana cikin sahihai ne, shi ma yana cikin Bukhari da Muslim, yana cikin Sunan Abi Dawud da Nasa'i da Sharh Ma'ani al-Athar na Tahawi da Sunan al-Kubra na Baihaqi. Yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusabbihu ala ar-rahila qibala ayyi wajhin tawajjah wa yutiru alaiha ghayra annahu la yusalli alaiha al-maktuba. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah akan abin hawansa duk inda ya sa gaba, kuma yana wutiri akai, wa yutiru alaiha, kuma yana yin wutiri akai. Wannan ziyadar tana da muhimmanci saboda za mu ga inda malamai suka yi hujja da ita akan wata mas'ala. Wa yutiru alaiha, yana yin wutiri, ghaira annahu la yusalli alaiha al-maktuba, amma baya sallar farilla akanta. Saboda a cikin malamai akwai wanda suke kamar Ahnaf, akwai wanda suke cewa sallar wutiri wajibi ce, wajibi ce. To kaga nan hadisi yana nuna cewa nafila ce kamar sauran nafilfilu, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallace ta akan abin hawansa kamar yadda ya sallaci sauran nafilfilu. A wani lafazin yana cewa kana yusalli ala rahilatihi fi safari haythu ma tawajjahat bihi.
Anan mun ƙara samun wata kalma fi safari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah akan abin hawansa ta nafila a halin tafiya, duk inda ta fuskanta, duk inda abin hawansa ya fuskanta. A ruwayar Bukhari ko lafizar ruwayar Bukhari, inda kawai za mu fahimci a halin tafiya ne shine ruwayar da ta zo cewa fi ghazwati Anmar, a yaƙin Anmar. Kaga a cikin halin tafiya ne kenan, ba a halin zaman gida ba. Amma babu kalmar tafiya da ta fito karara kamar yadda ta fito a wannan ruwaya ta Abdullahi dan Umar, wanda ita ma tana da tasiri a wajen malamai, maganar tafiya ko maganar zaman gida. Wannan ruwayar da ta zo da maganar tafiya tana cikin Sahih Bukhari da Muwatta Imam Malik da Sunan na Shafi'i da Sahih Muslim da Nasa'i da Tirmizi da Sunan al-Kubra na Baihaqi da Musnad al-Musnad na Tayalisi da Musnad na Imam Ahmad. Har ma a ruwayar Bukhari ya ƙara da cewa yumi'u ima'an, yana nuni da kansa, yana ishara. A wata ruwaya ta Imam Ahmad ya ƙara da cewa wa yaj'alu sujuda akhfadha min ar-ruku', yana sanya sujjada yafi ƙasa da kansa sama da ruku'u. A wani lafazin kana yusalli wa huwa muqbilun min Makkah ila al-madinati ala rahilatihi. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah yayin da yake tahowa daga Makka zuwa Madina akan abin hawansa, haithu kana wajhuhu, duk inda ya sa fuskarsa ta fuskanta. Yace wa fihi nazalat fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Akan wannan ne fadar Allah ta sauka inda ya ce duk inda ma kuka fuskanta fa thamma wajhullahi. Wasu malamai sun ce wajhullahi a nan ba da cikin ayatu sifa, wajhullahi ay jihatullah, ba wajh, ba ayatu sifat bace. Kamar yadda aka sani akwai saɓani tsakanin malamai cewa wannan yana cikin ayatu sifat ko kuma ba ta ciki. Wannan ruwayar Muslim ce da Nasa'i da Tirmizi. Tirmizi yana cewa hasanun sahih, haka nan Baihaqi da Imam Ahmad duk sun ruwaito wannan ruwayar daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Umar. A ruwayar Sa'id ibn Yasar daga Abdullahi dan Umar yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli ala himarin, naga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah akan himar, jaki, wa huwa mutawajjihun ila Khaybar, lokacin da yake fuskantar Khaybar. Wannan ruwayar Muslim ce, akwai ta Muwatta Malik, Shafi'i shi ma fidda ita, Abu Dawud da Nasa'i. Kuma yana da shahid daga hadisin Anas dan Malik da kyakkyawan sanadi. Saboda haka wannan kalmar ala himar ta tabbata, ba kamar yadda wasu malamai suka ce lafazin ala himar lafazi ne shaz. Akwai malaman da suka yi masa hukunci da shuzuz. In aka ce hadisi shaz ne an raunana shi. Akwai wanda suke ganin ba akan bai tabbata cewa yayi sallah akan jaki ba. Haka Imamun Nawawi ya illanta, duk da cewa yana cikin Sahih Muslim da lafazin himar din, amma ya illanta shi da shuzuz. Kuma Ibn al-Qayyim shi ma ya ishara zuwa ga wannan a cikin Zadil Ma'ad. To amma hadisin akwai shi da kalmar jaki din a ruwayar Anas. A ruwayar Anas baya ga ruwayar Abdullahi dan Umar. Kaga wannan ya fitar da ruwayar daga kasancewa ta shazza, domin ruwayar shazza ruwayar da take da fuska ɗaya kawai, bata zo ta wata fuskar ba sai wannan. Kuma ruwayar hadisin Anas hadisi ne hasan, hadisi ne hasan. Banda wannan akwai hadisin Amir ibn Rabi'a. Amir ibn Rabi'a shi ma ya rawaito hadisi kwatankwacin hadisin Jabir ibn Abdullah wanda ke gabanmu. Yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa ala rahilati yusabbih. Naga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin hawa yana yin nafila, shine yusabbih, yana yin nafila. Yumi'u bi ra'sihi qibala ayyi wajhin tawajjah, yana ishara da kansa duk inda ya sa gaba. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك في الصلاة المكتوبة. Ce amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya haka a sallar farilla. Wannan akwai shi a Bukhari, akwai shi a Sunan Darimi, Baihaqi, Ahmad, Muslim ya ruwaito shi da lafazin ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli subhata bil layli fi safari ala dhahri rahilatihi haythu tawajjahat bihi. Muslim ya ruwaito shi da wannan lafazin cewa Amir ibn Rabi'a ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar nafila da daddare, wato kamar salatu qiyamul layl fi safari, a halin tafiya, ala zahri rahilatihi, akan abin hawansa, haythu tawajjahat bihi, duk inda abin hawan nasa ya sa gaba. Wannan kuma ruwaya ce ga Ahmad a cikin Musnad. Hadisi na uku shine hadisin Anas ibn Sirin daga Anas ibn Malik. Anas ibn Sirin yake cewa istaqbalna Anasan hina qadima min ash-Sham. Mun taryi Anas ibn Malik lokacin da ya taho ya dawo daga Sham. Falaqinahu bi aini tamr, muka haɗu da shi a wani guri da ake ce masa ainu tamr. Fara'aituhu yusalli ala himar, sai na ga Anas yana sallah akan jaki. Wa wajhuhu min zal janbi, ay an yasari, yani an yasari alqibla, amma fuskar sa tana hagun alqibla, wato ya kaucewa alqibla. Fa qultu, sai na ce da shi, inji Anas ibn Sirin, ce ra'aituka tusalli li ghairi alqibla, na ga kana sallah ba tare da kana fuskantar alqibla ba. Fa qala laula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu lam af'alhu. Yace kaga ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba to ba zan yi ba. Wannan yana nuna maka cewa ya gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ta nafila akan abin hawansa ba tare da yana fuskantar alƙibla ba. Wannan Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, hakanan al-Imam Ahmad ya ruwaito shi da Baihaqi shi ma ya ruwaito shi. Imam Ahmad ya ruwaito shi har ila yau mukhtasar da lafazin kana yusalli ala naqatihi tatawwu'an fi safari li ghairi al-qibla, ya kasance yana sallah akan taguwarsa a halin tafiya ba tare da yana fuskantar alƙibla ba. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari mujalladi na 2 shafi 460 yake cewa wa qad akhadha bi madmun hadhihi al-ahadith fuqaha al-amsar, malamai na garuruwa daban-daban sun wato yi riko da abin da waɗannan hadisai suka nuna. Illa anna Ahmad wa Aba Thawr kana yastahibbani an yastaqbila al-qiblata bit-takbir hala ibtida'i as-salah. Yace sai dai a cikin malamai akwai Imam Ahmad da Abu Thawr cikin malamai suna ganin cewa kafin ya fara, kafin ya hau abin hawansa ya abin nan, ko kuma kafin ya fara sallah ya fara fuskanta alƙibla tukunna lokacin da zai kabbara harama. To yana tafiya zai yi nafilar, to kabbarar harama ya yi ta tare da wato lokacin da yake fuskanta alƙibla, in ya so sauran sallarsa kuma sai ya yi ƙarasa ta duk inda ya fuskanta. Wannan Imamu Ahmad yana ganin wannan kuma a gurinsa mustahabbi ne, ba wai ya ce dole ba. Ko a gurinsa ɗin da a ce mutum bai yi ɗin ba, ko a gurinsa ba zai ce sallah ba ta yi ba, amma dai yana ganin mustahabbi ne lokacin fara sallah ɗin ya fuskanci alƙibla. Hujjarsa shine hadisin Al-Jarud ibn Abi Sabira an Anas, shi annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana idza arada an yatatawwa fi safari. Hujjar Imam Ahmad shine hadisin Al-Jarud ibn Abi Sabra da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi sallar nafila a halin tafiya, shi istaqbala binaqatihi alqiblata thumma salla haythu wajjahat rikabu. Ya kasance idan zai sallar nafila a halin tafiya yakan fuskantar da taguwarsa ta fuskanci alƙibla, sannan ya yi kabbara, sannan kuma ya ci gaba da sallah duk inda abin hawansa ya sa gaba. Wannan Abu Dawud da Imam Ahmad, Daraqutni duk sun fitar da wannan hadisi. Wannan shine hujjar Imam Ahmad akan cewa mustahabbi ne, mustahabbi ne saboda wannan hadisin. Ibn Hajar ya ce har ila yau sun yi saɓani fi salati ala dawab fi safar alladhi la tuqsaru fihi salah. Idan tafiya ce wacce ba a yin kasaru a cikinta, tafiya ce ba ta kai tafiyar kasaru ba, Abin hawanka ne a cikin gari kana tafiya, za ka iya sallar nafila a haka ko ba za ka iya ba? To nan ma sun yi saɓani, ce fi safar ya tabbata a safar, to a safar alladhi tuqsaru fi salah ko a safar alladhi la tuqsaru fi salah, safar tafiyar da za a yi mata ƙasar ko ce ba za a yi mata ƙasar ba. Aljumhur ya ce aljumhur da dama daga cikin malamai mafiya yawa sun tafi kan halaccin yin sallar nafila akan abin hawa duk inda ya fuskanta a kowace irin tafiya ce, in banda Imamu Malik shine ya keɓance wannan hukunci da tafiyar da za a yi mata ƙasar. Imam Malik shi ya saba musu, ce tafiyar sai wacce za a yi mata ƙasaru saboda sauƙi ne, sauƙi kuma ana yin shi ne a tafiyar ƙasaru, da haka sai a taƙaita wannan a tafiyar da za a yi wa ƙasaru. Al-Imam Tabari yake cewa la a'lamu ahadan wafaqahu ala zalika, ban san wani malami ya goyi bayan Imam Malik akan wannan ba. To kamar Imam Malik shi yake banta da sharɗanta tafiyar da ake yi wa ƙasaru, amma sauran su ba su sharɗanta haka ba. Walam yuttafaq ala zalika anhu, shi kansa Imam Malik inji Tabari ya ce ba duka almajiransa suka ruwaito wannan ra'ayin daga wajensa ba, wato an yi saɓani, wasu sun ruwaito akasin haka cikin almajiran Imam Malik. Wato akwai ruwaya daga Imam Malik wacce take nuna cewa ana iya yi koda ba a tafiyar da ake ƙasar a cikin ta bace. Wa hujjatuhu, shi hujjar Imam Malik, anna hadhihi al-ahadith inma waradat fi asfarihi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan hadisan da muka karanta sun zo ne akan maganar tafiye-tafiyensa sallallahu alaihi wasallam. ولم ينقل عنه أنه سافر سفرا قصيرا فصنع ذلك. أما بقى ساموت رواية da ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gajeriyar tafiya ba wacce bata kai tafiyar ƙasar ba kuma aka samu yayi haka. Wannan shine hujjar Imam Malik. Tafiye-tafiyen Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi duk tafiye-tafiye ne waɗanda yake ƙasar a cikin su, ba a samu yayi tafiya gajeriya ba kuma yayi sallah akan habin hawansa. Amma hujjar sauran malaman wanda suka saba Imam Malik, mutlaqul akhbari fi zalika, duka hadisan da muka karanta suna maganar tafiya ne ba tare da tantance cewa sai tafiyar da ake wa ƙasar ba. Sun saki maganar haka a sake, don haka bai kamata a yi mata da baibayi ba. Wannan shine hujjar sauran abin nan malamai. Tabari ya ƙara wa jumhur, wato yawan mafiya yawan malamai da suka tafi akan wancan ra'ayi, Imam Tabari ya ƙara musu wata hujjar ta hanyar hankali. Yake cewa Allah ta'ala ya sanya taimama ta zama wani sauƙi ne aka yi wa matafiyi ko mara lafiya lokacin da suka rasa ruwa, kuma sun yi ijma'i har da shi Imam Malik ɗin cewa anna man kana kharijal misri ala milin aw aqal, mutumin da ya fita daga gari tafiyar mil ɗaya ko ƙasa da haka, wa niyyatuhu al'audu ila manzilihi la ila safarin akhar, kuma niyyarsa zai dawo gida ne ba zai yi wata tafiya bace daban. Walam yajid ma'an annahu yajuzu lahu tayammum, in ya nemi ruwa ya rasa lokacin sallah ya halatta ya taimama. Ce duk sun haɗu akan haka. To ashe kaga fakama jaza lahu at-tayammum fi hadha al-qadr jaza lahu at-tanafful ala ad-dabbati lishtirakihima fi ar-rukhsa. Shi kamar yadda ya halatta yayi taimama a tafiyar da suke ganin bata kai ƙasar ba, to haka nan ya halatta yayi sallah akan dabbarsa ta nafila, domin sun yi tarayya wajen wato rukhsa, wato sauƙi. Tunda har an yarda cewa in dai mutum ya bar gari ko da tafiyarsa bata kai ta ƙasar ba, ya nemi ruwa ya rasa, zai yi abin nan, zai yi taimama wanda shi Imam Malik ya ittifaki akan haka, saboda me? Saboda rukhsa ce. To ai wannan ma rukhsa ce, saboda haka ita ma sai yayi ko da tafiyar nan bata kai ta ƙasar ba. Yace kamar wa ka'anna sirra fi ma zukira taysiru tahsilin nawafil ala al-ibadi wa takthiriha, kamar sirrin da yasa aka faɗi haka cewa an bashi wannan damar Sirrin shine a samar da wato yawaita nafilfilu ga bayi, da zamana an sauƙaƙe musu yadda za su yi nafilfilu da yawa ba tare da an takura musu ba. Ta'aziman li ujurihim, dan ladansu su kaurara su ƙara yawa, rahmatan min Allah bihim, min rahamar Allah gare su. Abu Yusuf almajirin Abu Hanifa shi ya ƙara faɗaɗa abin ma sama da haka, ya ma halatta cewa ko a cikin gari ne. Yanzu kaga can ana ta gaddama ne da Imam Malik cewa tafiyar da ta kai ƙasar ko ba ta kai ƙasar ba. Shi Abu Yusuf ya ce kai ko a gari yake zai iya yin sallar nafilansa akan abin hawansa, akan kekensa ko bashin ɗinsa. Haisu tawajjahat bihi dabbabatuhu. Ko wasu sun goyi bayan Abu Yusuf akan wannan. Haka na cikin Shafi'iyya akwai Abu Sa'id al-Istakhri ya goyi bayansa. Hujjar shine haythu kana wajhuhu ala anna al-jihata at-tariqi takunu badalan 'an al-qiblati hatta la yajuzu al-inhirafu anha amidan. Nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, ko kuma da shi mai ruwa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah duk inda abin hawansa ya fuskanta, cewa wannan jihatu tariq inda ya fuskanta din za ta zama makwafin alƙibla. Wasu sun kafa hujja da wannan, zai ce haithu tawajjahat bihi, ya kama hanya yayi yamma, saboda nan ne hanyar da abin hawansa yayi, to wannan inda ya sa gaba shine makwafin alƙiblarsa da ya bari. To in haka ne kenan bai halatta ba da gangan ya karkace ya bar inda yake hanyarsa. An gane ko? Kamar ya karkace ya bar alƙibla in dai ba buƙatar tafiyar ce ta kawo haka ba. An gane abin da suke nufi? In za ka ce haisu tawajjahat bihi rikabu, to ce duk inda ta sa gaba da shi hanyar da yake da ya kama, dan ba zai abin hawansa ba zai sa gaba ya tafi inda ba na yake nufi ba. In yayi gabas to ran gabas din ya nufa, in yayi yamma yamma ya nufa, in yayi kudu kudu ya nufa, arewa arewa ya nufa, duk inda ya nufa nan ne inda abin hawansa ya nufa, nan shi ma mai abin hawan yake buƙata. To idan hanyar da ya kama arewa ce, nan ne tafiyarsa, to bai kamata da gangan ba, yanzu an ba shi makofin alƙibla maimakon gabas ta dawo arewa, to bai kamata da gangan gaba kuma ya karkace ya bar arewar tare da cewa ba nan ne hanyarsa ba. An gane? Suka ce sai dai idan tafiya yake yi ba akan alƙibla ba, sa'iran fi ghairi jihati alƙibla, sannan ya karkata zuwa ga alƙibla, ya karkata zuwa alƙibla, to wannan ba zai cutar da shi ba don ya dawo asali. Amma in an ba shi damar cewa yanzu kudu ce alƙiblarsa ko arewa ce alƙiblarsa, to bai kamata kuma ya karkatar da abin hawansa ba da gangan ba kuma nan ce hanyarsa ba. In yi haka ya bar alƙibla. Sai dai idan inda ya karkata ɗin alƙibla ce ta farko, to shi kenan zai ci gaba. An fahimci abin da suke nufi? Sannan kamar yadda muka ce, yin Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar witiri akan abin hawansa dalili ne da yake nuna ba wajibi bace, domin yayi ta akan abin hawa. To wasu malamai sun yi istinbadi daga wannan cewa to idan akan abin hawa ya halatta yayi nafila duk inda ya fuskanta, to in ba akan abin hawa yake tafiya yake a ƙasa, ya daba a ƙasa ne, ba akan abin hawa yake ba, yanzu a ƙasa yake, to shi ma zai iya yi kamar shi ne abin hawan kansa ko ba zai yi ba? Wasu suka ce me zai hana, inda ya halatta lirrakibi jaza lil mashi, ya halatta ga mai abin hawa to mai tafiya a kafa ma shi ma a halatta masa. Amma ma Imam Malik ya ce a'a, wurin Imam Malik shi bai ya hana, amma da ya yarda cewa rakibus safina Rakibus safina zai iya yi akan jirgin ruwa. Sai da suka ce ai shi jirgin ruwa dama a ruwa yake, ba ƙasa, bari a ce ya sauka ƙasa. Saɓanin mai tafiya a ƙasa, mai tafiya a ƙasa yana iya tsayawa ya yi sallah, me yasa zai tafi a ƙasa? Wannan ra'ayin Imam Malik ne. Don haka maganar da Abdullahi dan Umar da ya kawo a hadisin da ya gabata cewa kana yutiru alaiha, yana yin wutiri a kanta, dalili ne da yake nuna halaccin yin wutiri akan abin hawa, wanda kuma shine mazhabar Malik da Imam Shafi'i da Ahmad da sauran aljumhur, sabanin Abu Hanifa da almajiransa biyu, Abu Yusuf da Muhammad. Su suna ganin cewa ba zai yi wutiri ba akan abin hawansu. Hadisan da suka zo daga Abdullahi dan Umar kuma suka ce wannan hadisai ne mansukhai, an shafe su. To amma wannan babu dalilin da yake nuna shafewa. Sun yi hujja da wata ruwaya, ruwaya ce sahihiya, tana cewa hadisin Abdullahi dan Umar ne cewa kana yusalli ala rahilatihi wa yutiru bil ard. Abdullahi dan Umar yana sallah akan abin hawansa, amma yana yin wutiri a ƙasa, wato yana sauka in zai yi wutiri ƙasa. Wa yaz'umu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dhalika, kuma yana riya cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam haka yake yi. To malamai suka ce wannan ba zai nuna an shafe wancan hukuncin ba gaba ɗaya. Abinda kawai zai nuna cewa yana yi akan abin hawa kuma yana yi a ƙasa. Yi a ƙasa ɗin shine al'asl, dama ita sallah ka yi ta akan ƙasa shine al'asl. Amma wannan baya kore cewa a yi akan abin hawa ɗin, wato ta nafila a yi ta akan abin hawa, wucirin a yi shi akan abin hawa. Saboda haka ya nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi duka biyun, ya yi wannan sallar wutiri ɗin ya yi ta a ƙasa wanda shine al'asl, sannan ya yi shi akan abin hawa wanda ruksa ce. An fahimta? Ya yi wanda yake al'asl al'azima, sannan kuma ya yi ruksa ɗin, ya yi duka biyun. Yanzu maka wannan daman shine asali, wannan ba wani tantama a kai, mutum ya sauka ƙasa a haka dama aka san ana yi. Don haka Annabi ya yi a ƙasa kuma ya yi akan abin hawa don ya nuna sauƙin a yi haka. Saboda haka kaga babu cin karo tsakanin hadisan biyu. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari na 2 458 yake cewa faɗar sa da ya ce wa yutiru alaiha, yana yin wutiri akan abin hawansa, ya ce la yu'aridu ma rawahu Ahmadu bi isnadin sahih an Sa'id ibn Jubair, ya ce baya cin karo da abin da Imam Ahmad ya ruwaito daga Sa'id ibn Jubair, anna Ibn Umar kana yusalli ala ar-rahilati tatawwu'an, cewa Abdullahi dan Umar yana sallah akan abin hawansa ta nafila. Fa idza arada an yutira nazala fa autara ala al-ard, idan ya zo yin wutiri ya sauko yayi a ƙasa. Ibn Hajar ya ce li'annahu mahmulun ala annahu fa'ala kilal amrayn, za mu ɗauka Abdullahi dan Umar yayi duka biyun ne, yayi akan abin hawansa kuma yayi a ƙasa. Wa yu'ayyidu ma ruya min annahu ankara, wa yu'ayyiduhu ma ruya min annahu ankara ala Sa'id ibn Yasar nuzulahu al-ard liyutira. Kuma abin da zai ƙara maka, zai ƙara ma wannan ƙarfi shine Abdullahi dan Umar ya ga Sa'id ibn Yasar zai yi wutiri yana kan abin hawansa, ya sauka ƙasa yayi, Abdullahi dan Umar yayi masa inkari. Me yasa ya masa inkari tare da cewa shi ma yayi hakan, shi ma ya sauka ƙasa yayi? Li'annahu arada an yubayyana lahu anna an-nuzula laysa bihatmin. Abdullahi dan Umar yana sanya masa bayanin cewa saukar ba dole bace. Ya fahimci Abdullahi Sa'id ibn Yasar ya sauko daga kan abin hawansa zai yi sallar witri domin shi yana ganin a fahimtarsa saukowar tilas ce, sai ya masa inkari akan wannan. Sauraka ya masa inkari ne akan abin da ya fahimta na mai da saukowar tilas, ba akan sallar a ƙasa ba. Saboda haka kaga wannan yana nuna babu wani nasikh wal mansukh kamar yadda al-ahnaf suke nunawa. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ruwayar da muka karanta ta nuna cewa yana sauka ya fuskanci alƙibla wani lokaci, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, idza arada an yatatawwa ala naqatihi istaqbala alqibla Fakabbara, yana afuwan, yana fuskanta alƙibla da farko, sannan ya kabbara harama, sannan kuma ya sake dawowa kan abin hawansa. Wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan a wasu lokuta, yana yin wannan a wasu lokuta, wanda baya kore zamantowar yana yin kuma sallar nafila din tun daga farko har ƙarshe ba tare da ya fuskanci alƙibla ba akan abin hawansa. Wato ya nuna wani lokaci ya tsaya ya fuskanci alƙibla, wani lokaci kuma ya yi ta ba tare da ya fuskanci alƙibla ba. Wanda ya tabbata a Sunan Abi Dawud, Sahih Ibn Hibban, abin Sunan Ad-Daraqutni, Baihaqi, a Musnad at-Tayalisi, Musnad al-Imam Ahmad, da dai littattafai da dama. Kuma isnadin hadisin hasan ne kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya ambata a cikin littafin al-Majmu' da al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Bulughul Maram, da kuma Ibn Sakan shi ma ya inganta shi, da dai sauran malamai da yawa da suka inganta shi. Saboda haka wannan hadisin ya tabbata, ba kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin Zadul Ma'ad ya illanta riwayar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar alƙibla yayi kabbara harama idan zai yi sallah akan abin hawansa. Yace wa fi hadha al-hadith nazar. Ibn al-Qayyim ya ce akwai abin dubawa cikin wannan hadisi. Wasairu man wasafa salatahu ala rahilatihi sallallahu alaihi wasallam atlaqu annahu kana yusalli alaiha qibala ayyi jihatin tawajjahat bihi. Yace duk waɗanda suka sifanta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin hawansa sun faɗi cewa yana sallata ta ne a kowane jiha ne, duk inda abin hawan ya sa gaba. Walam yastathnu min zalika takbiratul ihrami wala ghayraha. Basu togace kabbara harama ba, ba su togace watan kabbara harama ba, kamar hadisin Amir ibn Rabi'a, kamar hadisin Abdullah Ibn Umar, kamar hadisin Jabir dan Abdullah. Yace wa ahadithuhum asahhu min hadisi Anas hadha, hadisansu sun fi inganci sama da hadisin Anas wannan. Wannan ita ce hujjar Ibn al-Qayyim. Shi yana ganin ruwayar Anas cewa Nabi yana fuskantar alƙibla yayi kabbara harama sannan kuma ya ƙara sauran sallar. Ibn al-Qayyim yana ga cewa wannan ba akwai abin dubawa dangane da wannan ruwaya, saboda sauran sahabban da suka kawo mana sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nafila akan abin hawa ba su yi batun yana yin kabbara harama ko wata kabbara a yayin da ya fuskanci alƙibla ba, ko yana fuskanta alƙibla ya wata kabbara ba. Saboda haka shi yasa ya ce hadisansu kuma sun fi hadisin Anas inganci. Hadisin Anas, kamar yadda muka ce, Imam Nawawi, Ibn Hajar sun ce isnadin sa hasan ne, Ibn Sakan ya sahaha shi, Ibn al-Mulaqqin a cikin Khulasatul Badr al-Munir shi ma ya inganta shi, gabaninsa Abdul Haqq al-Ishbili a cikin littafinsa Al-Ahkam al-Kubra shi ma ya inganta shi, kuma Imam Ahmad ibn Hanbal kamar yadda yake cikin Masail na Ibn Hani shi ma ya karɓi hadisin, ya yi aiki da shi, wanda yake nuna ya tabbatar da hadisin. Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Aslu Sifatus Salat yana cewa hadha ghairu qadihin fi al-hadith. Yace wannan magana ta Ibn al-Qayyim ba za ta soki hadisin ba, ba'da an sabata isnadu, bayan sanadinsa ya tabbata, bayan salsalarsa ta tabbata, li'annahu yajuzu an yakuna qad alima ma lam ya'lamhu ghayruhu, ma lam ya'lamhu ghayruhu, domin ya halatta Anas ya san abin da sauran ba su sani ba. Su sun faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah akan abin hawansa ta nafila, duk inda ta fuskanta, ba su yi ambaci kabbara harama ba, saboda su a lokacin da suka ga sallar tasa ba su ga yayi kabbara harama din ba yana fuskanta alƙibla. Saboda haka sun faɗi abin da suka sani. Shi kuma ya ga sanda wani lokaci ya tsaya ya fuskanci alƙibla da abin hawansa sannan ya ci gaba da sallar. Saboda haka ya faɗi abin da su ba su sani ba ne. Wa man alima hujjatan ala man lam ya'lam, wanda kuma ya samu wani ilimi hujja ne akan wanda bai samu wannan ilimin ba. Wa yajuzu aidan an yuqal, mala ya ce kuma ya halatta a ce innahu alayhi salatu wassalam kana ahyanan yastaqbilu binaqatihi alqiblata inda at-takbir bayanan lima huwa al-afdal. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fuskantar da abin hawansa alƙibla in zai kabbara harama, bayanin abin da yafi falala, kamar yadda Anas ya ruwaito, kama rawahu Anas. Wa ahyanan la yastaqbilu bal kama kaifa ma tayassar. Wani lokacin kuma baya fuskanta Yana yi ne duk yadda abin ya sawwaka. Saboda haka kaga ashe ya yi bayanin abin da ya fi falala ne a hadisin Anas, sauran kuma ya yi bayanin abin da yake sauƙi ga kowa idan ba a buƙatar a abin nan, bayanin lil jawaz cewa hakan ya halatta. Yace wa alaihi tuhmalu al ahadith as-sahiha allati ashara ilaiha Ibn al-Qayyim. Yace akan wannan ma'ana ya kamata mu ɗauki hadisan da suka inganta wanda Ibn al-Qayyim ya ishara zuwa gare su, shine hadisin Jabir ibn Abdullah da muke karantawa, da hadisin Abdullah Amir ibn Rabi'a da sauran hadisan. وبذلك يجمع بين الأحاديث ولا يجوز ضرب بعضها ببعض. Malam ya ce da wannan ya kamata a haɗa tsakanin hadisan dan a yi aiki da su gaba ɗaya, bai halatta a doki sashen hadisan da wani sashi ba. Hadha ma zahara li wallahu ta'ala alam. Yace wannan shine abin da ya bayyana gare ni na fahimta, Allah ta'ala shine mafi sani. Amma shi kuma Shaukani anil al-Awtar, Imam Shaukani shi kuma sai yake cewa wal hadithu yadullu ala jawazi at-tanafful ala ar-rahilati. Hadisin yana nuna halaccin yin nafila akan abin hawa, wa annahu la budda min al-istiqbal hala takbirat al-ihram. Sai ce la budda, tilas sai an fuskanci alƙibla in za a yi kabbara harama. Thumma la yadurru al-khuruj ba'da dhalika an samti al-qibla. Sannan bayan haka idan an bar alƙibla babu matsala. Kun ga yadda suka yi hannun riga dawa? Ha? A'a, sun yi hannun riga da wani malami? La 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 la, Ibn al-Qayyim. Shi Ibn al-Qayyim gaba ɗaya cewa yake hadisin alkalla alƙibla bai inganta ba, ko kuma alal aƙalla ba shine mafi inganci ba, saboda haka kawai ayi. Shi kuma wanda ya ce dole ma sai an kalli alƙibla. Albani ai tsakiya yake. Kun ga yadda suka yi hannun riga. Shi wancan ya sanya wato alamar tambaya akan hadisin, saboda haka bai tabbatar da abin da hadisin ya tabbatar ba na fuskantar alƙibla yayin da za a yi kabbara harama a sallar nafila akan abin hawa. Shi kuma Ash-Shaukani ya ɗauki hadisin a matsayin cewa labudda ma sai an kalli alƙibla sannan sallar za ta samu. To shi ma yadda Albani ya yi ma ya ci dunduniyar Ibn al-Qayyim a waccan ruwaya, a waccan magana, haka nan ma ya ci dunduniyar Shaukani, cewa la dilalata fil hadisi ala annahu la budda min al-istiqbal. Hadisin baya nuna cewa tilas tilas sai an fuskanta fi tilka al a wannan hali, li'annahu fi'lun wa ghayatu ma yadullu alayhi anna dhalika yushra'u wa yustahabbu. Ce saboda wannan aiki ne, annabi yayi haka a aikace, ba kauli ba ne, umarni. Inda umarni ne to dole zai zama aiki ne. Gayar abin da zai nuna cewa wannan shari'a ce ko mustahabbi ne. Kada a manta Imamu Ahmad a baya da shi da Thawr suna ganin mustahabbi ne. Saboda haka Albani ce gayar abin da zai nuna shine shari'a ta yarda da wannan kuma mustahabbi ne. Shi yasa Albani ya ce al-afdalu, in kana iya fuskantar alƙibla yayin kabbara haramarka ta farko kafin ka fara tafiya, to ka yi hakan ya fi lada. Amma da zai zama baka yi ba, ka ci gaba da sallar ka tun daga kabbara harama har zuwa ƙarshe, ya ce wannan babu matsala. Ya ce to wannan shi yasa Imamu Ahmad, la siyama wa annahu lam yakun yaf'alu dhalika da'iman, musamman ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake yi ba ko da yaushe, musamman ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake yi ba ko da yaushe, kamar yadda sauran ruwayoyin suka nuna. Saboda haka Imam Ahmad, kamar yadda ya zo cikin ruwayar Abu Dawud, Masail Abi Dawud, yake cewa idza tatawwa ar-rajulu ala rahilatihi yu'jibuni an yastaqbila al-qiblata bit-takbir ala hadith Anas. Shi idan mutum zai yi tatawu'i akan abin hawansa, zai ba ni sha'awa yayi kabbara harama, ya fuskanci alƙibla ya kabbara harama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.